Ali Nuhu ya yi wa 'yan masana'antar Kannywood ruwan kuɗi. Fitaccen jarumi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood da masana'antar fina-finan Turanci ta Nollywood, sannan kuma shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, wato Ali Nuhu, wanda a Kannywood ake wa laƙabi da Sarki, ya gwangwaje wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood da kyautar bazata, kyautar a zo a gani. Ali Nuhu dai da wasa da wasa ya riƙe wannan mutuncin nasa da ƙimar tasa da darajarsa da ake gani a cikin masana'antar Kannywood, wanda dama tun kafin yanzu yawancin mutane suna wa Ali Nuhu wannan kallo, sai dai a wannan karan Ali Nuhun ya ci gaba da riƙe wannan mutuncin nasa, ko kuma ya ci gaba da riƙe kambun da aka basa na sarki a cikin masana'antar Kannywood. A baya wasu da dama sun yi ƙorafin cewa Ali Nuhu ba shi da kirki, ba shi da kyauta, baya kuma kyautata wa 'yan uwansa 'yan masana'antar Kannywood. Sai dai tun a lokacin wasu makusantan Ali Nuhu sun yi martani da cewa ba fa haka ba ne, kawai shi dai Ali Nuhu baya so idan ya taimaka wa mutane a yaɗa abin a duniya. Ya fi son duk taimakon da ya yi ya kasance tsakaninsa da Allah, domin dan Allah ya yi, kuma Allah ne zai ba sa lada ba mutane ba. To yanzu dai a wannan lokacin na azumin watan Ramadan wasu manyan abubuwa sun bayyana akan Ali Nuhu, kuma daga gurin manyan makusantansa kamar irin su Adam A. Zango, Sadiq Ahmad da dai sauransu. Inda Adam A. Zango da kansa ya fito ya bidiyo na musamman kai tsaye zuwa ga Ali Nuhu, wanda a cikin bidiyon Adam A. Zango ya jinjina wa Ali Nuhu, ya gode masa, ya kuma yaba masa, musamman akan namijin ƙoƙarin da yake yi wajen taimakon mutane 'yan Kannywood, har ma da shi kansa Adam A. Zangon. Ya shiga aljihun Ali Nuhu kuma ya ɗebo arziki mai tarin yawa. Bari ku ji abin da Adam A. Zangon yake faɗa da bakinsa, kafin ku ji abin da Balaso wato Sadiq Ahmad shi ma ya faɗa.
Assalamu alaikum maza da mata, yara da manya, masoyanmu baki ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma ina iya addu'a a gare mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu ladan ibadan da muke yi, Allah ya sa muna ɗaya daga cikin 'yantattu na wannan watan da muke ciki, kuma Allah ya sa a maimaita da mu shekara mai zuwa. Allah ya sa muna da rai da lafiya. Sannan na son amfani da wannan dama in yi wa Sarki Ali Nuhu godiya, saboda masu turo min wanda sun yi wanda ba zan iya kiran wane da wane, wane ya ce min kai masa kaza, wannan ya ce ka bashi kaza, wannan ya ce ka bashi, sun yi wanda ba zan iya, wasu ma na manta sunan su wallahi, amma sai dai idan tsayawa zan yi in ta tunani to zan iya. Sun ce a yi musu godiya. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan abin arziki da ka yi wa kanninmu, abokananmu, da kai haddasa annanmu, hadda ma mu kanmu ba.
Ni ma na shaida.
Ga ɗaya daga Shi ma ya shaida.
Ni ma na shaida.
Idan yanzu lawan ina kuma muna koma Kaduna kila ya sai gida.
Kai? A'a, wallahi bai kai ba.
Da haka muna godiya har ga har da ni kaina, dan ni kaina wannan mota da nake ciki albarkacin Sarki Ali Nuhu a na same ta. Dan haka ku naku ƙanana ne ma, mu godiya mu ba ma duniya za mu yi wa baya. A shi za mu yi wa, kuma ita godiya da kake gani ba iya fatan baki kawai ake yin ta ba. Bahaushe ya ce menene yaba kyauta ne ko tukwici. So wani lokacin tukwici ake mai ƙarfi, to shine na gode. Allah subhanahu wataala idan ya azarta ka, ka samu mutane kai masa alkhairi, ka ba su, su ma wasu ma suka azurta da kai, wasu kuma suka samu abin da zai rufa musu asiri da kai. To ba wai a'a kawai wanda ya maka wannan hanya ka sama ba kawai zaka ce masa na gode bane, no, akwai abin da ake yi. Da haka Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara daga ka, Allah ya kai ka matsayin da baka taɓa tsammani a rayuwarsa ba. Ubangiji kuma Allah ya sa ku da aka yi wa kuma ku samu, idan kun samu wata rana ku duba na ƙasa da ku, idan kun samu, in kun bai wa na ƙasa da su, su ma na ƙasa da ku idan sun samu, saboda shi taimako wani abu ne kawai da ake yin shi ba wai ba za ka iya ba. In kana da 10,000 za ka iya taimakon wani da 500. Kaga kenan ka duba wani wanda ke kasan kan, kana da 100,000 za ka yi kyautan 5,000. Haka abin ake yi. Ba wai ka ce kai ba za ka iya taimako ba, no, abin da ke hannun ka shi za ka duba ka gutsira ka bai wani wanda yake ƙarƙashin ka. Allah ya saka wa sarki da albarka, Allah ya kuma sa duk waɗanda suka samu su ma duk ranar da Allah ya azurta su ko kuma Allah ya ba su daman da su iya taimakawa na ƙasa da su, a su taimake su.
Assalamu alaikum al'ummar musulman duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa muna cikin ‘yantattun bayin da Allah zai yanta a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Hakika mutane da dama suna ta kirana a waya suna cewa in yi wa Sarki Ali Nuhu godiya, wato MD Nigerian Film Corporation, saboda irin bajinta da ya yi da ƙoƙari da ya yi ya fitar da wasu daga cikin ƙangin da suke ciki a yanzu a cikin kuma wannan wata mai albarka. Hakika Sarki Ali Nuhu, ka yi namijin ƙoƙari wajen gwangwaje 'ya'yan masana'antar Kannywood, wasu da mashina, wasu kuma da kuɗaɗe, wasu kuma da abincin da za su ci a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Duk da kana yin abubuwa a ɓoye wanda baka so mutane su sani, to wannan ya zama dole ne gaskiya mu fito mu gaya wa mutane. Allah ya saka maka da alkhairi, muna kuma addu'a, muna fata Allah ya sa nan gaba ka zama minista.
Za mu gaya muku adadin sunayen mutanen da Ali Nuhu ya taimakawa a wannan lokacin na azumin watan Ramadan. Za mu gaya muku yawan mutanen, sannan za mu gaya muku sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin ku ji adadin 'yan Kannywood ɗin da Ali Nuhu ya taimakawa a wannan lokacin na azumin Ramadan, bari ku fara jin wannan daga bakin Umar Bana. Kasancewarsa shi ma jarumi ne a Kannywood, sannan ya amfana daga wannan tagomashi na Ali Nuhu. Har ma sai da Bana ya rikice, ya ɗimauce, ya ma yi kamar ya haukace saboda girman kyautar da Ali Nuhun ya yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kallo, ka tsaya ka saurare ni. Jiya da daddare ina kwance, kawai na ji rugugugugugugu rugugugu, alert mai zafi, wato Ali Nuhu duniya ne. Allah ya taimaki sarki. Sarki Ali Nuhu, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan alert ɗin da ka mun, ai Allah ya kawo irin wannan guda biyar, ai na ya fita da fitata. Na gode, na gode, na gode, ina cikin farin ciki. Masoyana, ku taya ni murna. Jiya Ali Nuhu ya jefo mun wasu kuɗaɗe masu nauyi. Na gode, na gode, ya ce na yi hidimar sallah. Kuma ba ma wannan ba, kun san wani abin farin ciki? Ya sake ce min ka turo min list ɗin yaranka guda biyar. Kai, shiru dai. Ka turo min list ɗin yaranka guda biyar, su ma na gwangwaje su. Kuma na turo, su ma sun ga alert mai nauyi. Sarki, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka gama da duniya lafiya. Wato irin wannan alert ɗin da za mu ci gaba da jin irin wannan. Hai, malam, wani farin cikin ma ba zan yi shi a gaban kamara ba. Bari na kashe tukunna.
Ali Nuhu dai a dalilin wannan wata na azumi ya waiwayi da yawa daga cikin tsofaffin jaruman Kannywood da wasansu ma da yawa an manta da su, sannan har ma da waɗanda har yanzu ake damawa da su a cikin masana'antar, dukkansu Ali Nuhu ya waiwaye su. Wasu ya raba musu mashina na hawa, wasu ya ba su kuɗaɗe, wasu kuma ya ba su kayan abinci. Kowa dai an ba shi taimako daidai da yadda aka ga ya fi buƙata. Daga cikin waɗanda Ali Nuhu ya gwangwaje a wannan wata na azumin Ramadan, na ɗaya akwai Isa Ja, na biyu Mama Hajjo, na uku Ɗan Magori, na huɗu Baba Sogiji, na biyar Haruna Aliyu, na shida Kabiru na Kongo, na bakwai Ahmad Alkanawi, na takwas Malam Khalid, na tara Tanimu Akawu, na 10 Alhaji Yusuf Khalid, na 11 Hajiya Balaraba Ramat, 12 Hajiya Zulai, 13 Bashir Bala Ciroki, 14 Abalash Jos, 15 Hajiya Hadiza Garba, 16 Auwal Ishaq, 17 Hashimu N. Dukku, 18 Auwal Marshal, 19 Adamu Kwaban Masoyi, 20 Bala Anas Babin Lata, 21 Hamza Dogo, 22 Ali Wothmi, 23 Lawan Funtuwa, 24 Muntari Bandaru, 25 Baba Ƙarami, 26 Bawa Mai Kanwa, 27 Fati Muhammad, 28 Abida Muhammad. Sai mutum ta 29 ita ce Mai Jidda Abdulkadir, 30 Mai Jidda Ibrahim, 31 Halisa Muhammad, 32 Halima Adam Yahaya, 33 Hafsatu Iliyasu, 34 Fati Suleiman, 35 Hafsat Suleiman, 36 Fati Baffa, 37 Fati Karishma, 38 Farida Jalal, 39 Wasila Ismail, 40 Hindatu Bashir, 41 Ummi Nuhu, 42 Hafsatu Shehu. Wato Hafsat Shehu, mata a gurin marigayi Ahmad S. Nuhu. Ita ce ta cika mutane 42 da Ali Nuhu ya taimakawa a wannan lokacin na azumin Ramadan. Ali Nuhu dai a halin yanzu yana nan yana shan wani irin yabo na musamman da jinjina ta musamman, sannan jama'a da dama na ta yi masa fatan alkhairi da addu'o'i masu kyau. Ga ma kaɗan daga cikin 'yan Kannywood ɗin da suka amfana da kyautar baburan hawa daga gurin Ali Nuhu.
Wayyo Allah na. Ai ba abin da zan ce, na gode, na gode. Allah ya ƙara arziki. Yadda ka taimake ni, kai ma Allah ya ci gaba da taimakonka. Yadda ka faranta, Allah ya faranta ma. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Mun gode, mun gode. To jama'a, gaskiya da addu'a da biyayya ba a nadamar yin su. Wallahi ban yi bani a harkar nan. Na amfana, alhamdulillah. MD.
MD
MD Ali Nuhu. Eh, sarki dai ka fi ganewa. Eh, sarki.
Ga ka sarki, ga ka dakta. Sarki baban kowa.
Saboda Sarki Ali Nuhu ya gwangwaje Raja da ɗan uwan Raja.